Ya sine ma shaitani, ya kore shi ƙarƙashin rahman shi. Ya ce Allah, saboda mutane, saboda Annabi Adam ka la'ance ni, to ni ma ba zan bar shi da abin da zai haifa ba, kuma ko ta ina shi na zo musu, dan zo musu gabansu, dan zo musu bayansu, zan zo musu hagunsu, zan zo ta damansu, kuma Allah ba za ka samu mafi yawanci su su zama masu godiyanka ba. Wannan gashi kuma muna gani. ‘Yar uwa, kaki zama hizbar shaitan, kaki zamo cikin mutanen shaitan. Kamar da Allah ke faɗi, ista'zana alaihim shaitan fa'ansahum zikrullah ala inna hizba shaitani humul khasirun. Shaitani ya kwashi jama'a. Shaitani ya kwashi mutane, ya rudar da mutane, sai ya manta su da tunawa da Allah da ambatan Allah. Yar uwa da kike yi wa, kina tuna kaman kin mutu, kina tunawa kaman kin mutu kin shiga ƙarƙashin kabari, kina tunawa kaman kin mutu Allah ya miki hisabi, kina tunawa kaman kin mutu akwai ran da Allah zai zo ya karɓi ranki. Kina tunawa yar uwa, yasa kike yin wannan aiki? Don waye mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Haka Allah ya kanshi ya kira mu cikin Alkur'ani ya ce mu ji tsoron shi. Tsoron Allah shine ka kiyaye abin da Allah bai so. Tsoron Allah ka yi abin da Allah ke so. Duk abin da yake laifi kuma shine abin da ke kai kawowa a cikin zuciyanka kuma baka son mutane su gani. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce. Shi sa masu sayan kaya mata-mata, wanda zai zaki saye wai ya shanye ma mijinki hankali, ko me kike mai bai san abin da kike mai ba. To wallahi ji tsoron Allah tun da sauri, kwashi wannan tarkace kiyar, fidda wannan tarkace kiyar, ba alkhairinki ba ne yar uwa, ba alkhairinki ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce macen kirki ita ce wanda izan mijinta ya kalle ta shi ya samu kwanciyar hankali da jin daɗi a cikin zuciyan shi. Ba macen kirki ne mai shanye mijinta ya manta da iyayen shi, ya manta da familin shi, ya manta da yayannin shi, ya manta da kowa nashi sai dai ita da iyayenta. Ba mace ta ƙwarai ba ne. Macen ƙwarai ita ke sa mijinta hanya yadda zai iya samu aljanna shi ƙarƙashin kafan iya uwarsa. Macen kirki ita ke hada an kullen yan uwayen mijinta da yan uwayen shi. Macen kirki ita ke taimakon mijinta a cikin gidan mijinta. Ba macen kirki ce mai yin abin da za ta shanye hankalin mijinta ya ji da ita kawai ba. Akwai wani humura da aka kuma ce ana shafawa. Mu mun san humura adi ne kawai, mace tana amfani da shi domin kamshin shi, ake amfani da shi. To yau wai akwai humuran da ake shafa shi. Wannan umura kuma wai ya fito daga garin da ake kiran shi har wa yau India. Wai in mace ta shafa wannan tularen nan, humuran nan, mijinta ba zai taba jin kamshin wata bayan ita ba. Wannan safi ne, safi ne, sihiri ne. Yan waye, mu guje shi, mu guje shi. Mata, yan waye na mata, iyaye na, muna da ‘ya'ya, ba zamanmu ne haka kawai ba. Kuma kina da diya, aje take mata nasiha. Kina da diya, gaya mata abin da ke tafiya cikin rayuwa domin ta gane kada imaninta ya fita tare da ita. Don ta gane kada imaninta ya fita tare da ita. Ta zo ta mutu ba ta da imani, ta zo ta mutu ba ta da Allah, musuluncinta ya fita sam. Da yawa suna tafiya da suna musulmi amma ba su da musulunci, ba don komi ba kuma domin saboda su samu abin duniya. Duniya kuma Allah na ba wanda yake so ma da wanda bai so. Kuma ba abin da mutum ke guri shi yake samu cikin rayuwa ba. Saboda shi ina jan hankulanmu yan uwaye, idan akwai masu irin wannan ga hali mu tuba wo, mu tuba. Idan akwai wanda take da irin wanga jigida, yarshi ki tuba, kaman kin sa guru ne da laya. Kaki ji an ce sunan jigida, kuma jigidan da aka ce miki ki sa shi ki mallaki mijinki haramu ne. Kaman wanda ta je wurin boka ta karbo magani ta zuba ma mijinta ne don ta mallake shi. Mace duka tana son idan ta yi aure ta samu soyayya a wurin mijinta, amma akwai matakin da musulunci ya nuna miki. Za ki yi ki iya ki samu soyayyarki tsakaninki da mijinki. Amma abin da aka yi shi ba na Allah ba yana karewa a walakance, yakan bari ‘ya'ya su siyace, yakan bari ‘ya'ya ba su yin albarka. Na farko kenan, wannan sakamakon duniya kenan. Duk macen da za ta yi shige-shige domin ta kama hankalin mijinta, don mijinta ya so ta ita da yaranta ya bar na kishiyanta, don mijinta ya walakanta 'ya'yan kishiyanta, don mijinta ya walakanta 'yan uwayen shi, to wannan macen nan tun duniya takan ga sakamakonta, in ma ta haifu ‘ya'yan ba su samu albarka ba, ba su mata albarka ba. Wannan dole ne, alkawalin Allah ne. Ko ke kuma ki haifi ‘ya'yan gobe wata rana a rama miki. Na'am. Shin muna tunanin irin haka kuwa? Kamata dinu tudan, yadda kika ci bashi haka zaki biya. In kika sha hankalin diyan wani, zaki haifu ya'ya gobe diyan wani kuma ta zo ta shanye hankalin ‘ya'yanki, ke kuma ba za a kula da ke da sauranki ba. Sannan akwai ke kuma sakamakon shi kuma da zaki je ki iske wurin Allah gobe kiyama. Isayen uwaye, ina kiranmu, ina jawo hankulanmu cewa mu komo zuwa ga Allah. Wa anibu ila rabbikum, Allah na kira ku yi sauri ku komo zuwa ga Ubangijinku. Mu yi sauri mu komo fa zuwa ga Allah, mu saya ma Allah, mu yadda da Allah, mu yadda da rabon Allah, mu yadda da abin da Allah ya kaddara mana cikin rayuwa. Wanga shi ne lafiyanmu. In kika yadda da shi ki samu yaddan Allah, me kike so? Wa man wajada Allahu ma za fakada, wa man faqada Allah ma za wajada. Wanda ya samu Allah me ya rasa, wanda ya rasa Allah me ya samu. Ruwa idan kika zamo mai sayawa ma Allah, mai yadda ma Allah, ranan da mutuwa je zo miki kina kwance, Allahu akbar. Wannan rana Allah ya ce wannan rana baki da tsoro, baki da bakin ciki. Allah yana gaya mana a cikin Alkur'aninsa mai girma.